Tun bayan da hamɓararren shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar Mohamed Bazoum ya fito ya bayyana irin halin da yake ciki a inda ake tsare da shi, inda shugaban ya bayyana cewa gayar shinkafa da gayar taliya yake iya ci a kowace rana domin abincin da yake a inda yake ya ƙare, kuma sojojin da suke tsare da shi har yanzu ba su ba shi wani abinci ba sai iya wannan abincin. Sannan kuma sojojin sun katse wutar lantarkin da yake a inda yake. Sannan kuma Mohamed Bazoum ya ce ɗansa wanda yake da larurar ciwon zuciya yana fama da larura, kuma har yanzu sojoji sun ƙi su bar shi ya ga likita. Mohamed Bazoum wanda ya bayyana hakan ta saƙon text da ya aikewa da wani abokin shi, wanda abokin ya nemi da a sakaye sunan shi. A yau ma 'yar hamɓararren shugaban ƙasar Zaziya Bazoum ta fito ta ƙara bayyana wa duniya cewa ta samu saƙo wanda yake bayyana cewa ana baiwa mahaifinta da mahaifiyarta abinci wanda baya gina jiki, in ji 'yar shugaban ƙasa Zaziya Bazoum, wacce ta bayyana a shafinta na sada zumunta. Kamar yadda kuke gani, shafin Nijar Hausa 24 sun wallafa a shafinsu na sada zumunta. Mohamed Bazoum wanda sojoji suka yi barazanar cewa muddin ƙasashen ECOWAS da na Turai suka yi yunƙurin kawo musu hari, to za su hallaka shi. Yanzu haka yana cikin wani hali wanda yake buƙatar tallafi da kuma addu'o'in al'ummar musulmi. Mohamed Bazoum na ɗaya daga cikin shugabannin da al'ummar Jamhuriyar Nijar suka yi wa kyakkyawar shaida wajen gina ƙasa da kuma gina al'ummar ƙasa. Yanzu haka dai juyin mulki ya biyo ta kansa, inda yanzu haka yake cikin wani mawuyacin hali wanda abincin kirki ma baya iya samu ya ci, ga ƙuntatuwa a inda yake a tsare, baya samun wutan lantarki, ga rashin lafiya ta ɗansa da shi kansa. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya warware wannan al'amari ya kuma fitar da shi lafiya. Ubangiji Allah ya zaunar da Jamhuriyar Nijar lafiya ya kuma haɗa kawunan al'ummar cikinta, amin summa amin. Idan wannan shine karonku na farko, muna roƙo da ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Idan kuma an daɗe da yi mana subscribe, muna roƙo da ku danna like.